Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na biyu na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Suna cikin hirarsu suna wasa da dariya, da ƙarfi suka ji an buga ƙofar gidan. A tare suka mai da hankali kan ƙofar. Lokaci guda Kairi ta lamshe ido, zuciyarta na buga alamun mutanenta suna kusa. Hauwa ce da mamanta suka shigo a masifanci har kan tsakiyar tabarmar da suke. Maman na zuwa masifa kamar za ta hari baki. Matsiyata yan iska, yan gudun hijira, ko kuma in ce korarru. Ku har kun isa ku sa ɗan iskan saurayin ƴar kuye mayata duka? Shiru Abba yana kallon Kairiya. Har ga Allah shi ba mutum ba ne mai son tashin hankali. Haka ma matar shi bai san inda Ummu ta ɗauko zafin zuciya ba. A sayin ya ce, "Ummul Khairu, ba ta haƙuri." "Dan Allah mama Hauwa ki yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba." Abba ya furta kan ya rufe baki mama Hauwa ta karɓe, "Ba za a yi ba. Ba za a yi haƙuri ba, wallahi sai na rama mata ko akan wannan makauniyar nakasasshiyar matar taka ko kuma gantalalliyar 'yar taka." Abun ne ya saurin cewa, "Dakata malama, ya za a yi ki zuwa cikin gidanmu kina zagar mana iyaye? To ya ishe ki, shiru shiru fa ba tsoro ba ne." Tare ce ta ce, "Abul Kairi," cikin kausasasshiyar murya. Shiru yana cije labba, duk ya kasance mara faɗa ga haƙuri. Amma aka kai shi makura shi ma ba baya ba wurin masifa. Wani irin guda mama wata sauƙi tana girgiza jiki. Ta ce, "A yiriri yaro man kaza, kai baka kai in yi da kai ba, haka uwarka sai dai in yi da ubanka." Abba ya saurin cewa, "Dakata Talatu, shiru shiru fa ba tsoro ba ne, wallahi gudun magana ne, ki kiyaye ran da zaki kai ni bango." Bai karasa ba ta sa hannu ta hankaɗa shi zuwa jikin gini ta ce, "An kai ka Umaru, na ce an kai ka bango, me za ka yi?" Shiru gidan ya yi na mintuna. Karnaji wani bala'ayyan kara da ya sa hanjin ciki na motsa kamar kiftawar ido na kai da ke kwance a kan tabarma ta limshe ido. Daga farko kamar bata san abin da ke faruwa ba. Ta isa gaban maman Hauwa. Hannun da ta sa ta hankaɗe Abba, hannun Kairi ta riƙe tare da kafe mama Hauwa da idanuwanta da suka koma ja. Tana mata wani irin kallo. Wani irin ihu mama Hauwa ta yi na azaba tana kiran hannunta hannunta. Kairi ta ƙara murɗawa tana danne haƙoranta. Da gudu Abul da Abba suka yi kan Kairi suna ƙoƙarin cire hannun. Amma ina, ko motsa hannun sun kasa. Hauwa ma ta ƙaraso da dingishi tana ture Kairi. Wani wawan mari mai kurmantarwa Kairi ta saka wa Hauwa da hannun hagunta, inda ta ci gaba da murɗa hannun uwar da na damanta. Zuwa lokacin duk makota na kusa sun shigo, mazan suka taru suna ƙoƙarin cire hannun mama Hauwa a cikin na Kairi, amma abin ya ci tura. Da sauri ya Abba ya nufi kicin ya ɗauki kwaf tare da kamfatar ruwa a randar ƙasar su. Wasu addu'o'i ya yi da sauri da sauri ya tofa tare da zuwa ya watsa wa Kairi a fuska. Wani irin ihu ta saki tare da sulalewa ƙasa ta sume. Nan kukan mama Hauwa ya cika gidan ita da ‘yarta tana faɗin, "Ta karya ni shikenan, ta nakasa ni. Kamar yadda uwarta take a nakashe, ni ma ta nakasa ni." Wasu ne daga cikin matan da suka shigo suke faɗin, "Lalle matan nan watan bakinta bai mutu ba." Wasu da suka shigo suka kama ta suka fice da ita, yayin da gidan ya saura daga sa Abba sai Sulemi da iyayenta. Wata addu'a Abba ya ƙara tofawa a ruwa tare da watsa a Kairi. A hankali ta motsa tana dafe kanta da take ji kamar zai rabe biyu. Shashshekar kukan mahaifiyarta da ƙannenta ya sa ta fashe da kukan ita ma. Duk da bata san me ya faru ba, amma ta san abin bai yi kyau ba. Sulaimu ce ta kama ta ta zama da ita kan tabarma, inda Abul ya kama hannun Dada ya zaunar da ita yana share mata hawaye. Abba kuma yana lallashin su Nabil. Sai da iyayen Sulemi suka ga gidan ya ɗan nutsu tukuna suka saka ‘yar tasa a gaba suka fice suna addu'a Allah ya kiyaye gaba. Sosai Kairi ta kuka inda take maganganu tana neman yafiyar iyayenta, musamman Dada da ta sa kuka. A nan ne take faɗan, "Wallahi Abba ban mata komai ba. Ban kuma sa Idi shedan ya dake ta ba, wallahi ban da masaniyar hakan zai faru. Da ta bangaje ni ma ban kula ta ba. Kai cona Da na sa mahaifana wa cikin wani hali. Abba ne ya katse ta yana, "Kul Ummul Kairi, ki shiru abinki, ba laifinki ba ne. Tun kafin a haife ku take nuna mana wannan hali. Ta musguna wa mahaifiyarku ba kaɗan ba." Abu ya ce, "Abbanmu, wanne muka yi mata ne?" Shiru Abba ya kamar ba zai yi magana ba, kuma sai ya ce, "Talatu ta zo ta same mu a unguwar nan. Da farko a mutunce muka karɓe ta, duk da ba mu san inda ta fito ba. Hakan bai hana mu ba ta kulawa ba. Ganin da ciki a jikinta kuma tana halin neman taimako. Ni nawa Bala Dillali magana ya bata gidan da take nan haya, da yake da ɗan kuɗinta ta zo. Shawara ta ta tambaya na sana'ar da za ta yi, inda na bata shawarar yin abincin sayarwa a bakin kasuwa, wanda har yanzu shine sana'arta. Bayan kwana 2 da ta ɗan nutsu, sai ta tare ni da wata magana, wayan ta haihu na yarda na aure ta, tunda matata makauniya ce. Sam na nuna mata bana son ta, ta nemi wani mijin. Tun ina mata inda za ta fahimta, ta har ta ja na fara wulaƙanta ta. Ana haka ta haifi ‘yarta mace. Har nan ta zo ta roki mamanku wai in je in ma ‘yarta huɗu ba da sunan da ya yi min. Mamanku bata damu ba, kasancewar bata san abin da ya faru tsakanina da ita ba. Ta tirsasa ni na je ne wa Hauwa huɗu ba da suna Hauwa. Bayan haihuwa Hauwa ta ci gaba da bina, ni kuma na ci gaba da wulaƙanta ta. Har ya kai na kai ƙarar ta fadar sarki, inda ya ce ta fita harka na. Dan ta matsa min har kasuwa take bina. Daga lokacin ba ta ɗauki tsana ta ɗora mana. Ni da mahaifiyarku ko motsin kirki ba mu da damar yi. Shine kuma tsanar ta gangaro har kanku. Tsaye yake gaban balkoni ɗin shi. Idanuwan shi kan rana da take shirin faɗuwa, lokaci da hannun shi riƙe da karan sigari yana busawa. Ƙara mishi kallo na tsaya yi. Gaskiya gaya na daɗɗe ne sosai, akalla zai kai shekaru 34. Sanye yake da dark blue ɗin jeans da wata yaluwar riga mai kamar suwaita. Da gashi-gashi a jikinta, doguwa ce mai haɗe da hula. Igiyar hular sun sauko gefe da gefe har kan faffaɗan ƙirjin shi. Kyakkyawar kafar shi faratas mai ɗaukar hankali, sanye take cikin yellow normal flat shoe irin na maza, kamfanin Gucci. A nitse na kai ido na kan fuskar shi ina kare mashi kallo. Yana da zagayayyar fuska mai ɗan faɗi tare da ƙananan ido da ya haɗu da siririn hancin shi. Ga gashin shi nannaɗe a kan shi, ga kuma kwantaccen sajen shi wanda ya ƙara ƙawata fuskar shi. Sabida yanda fuskar tashi ta fito. Masha Allah dai kyakkyawa ne, ga murɗaɗɗen jiki irin na sadauki. Duk da idon shi yana kan faɗuwar rana, amma tunanin shi ba na yake ba, yayi zurfi cikin tunanin baƙar rayuwar shi ta baya mai cike da duhu da tsananin ƙalubale. Tunani yake yi sosai. Can ransa ya ɓaci, idanuwansa ne suka juyo, fuskarsa ta ƙara haɗewa, ya ƙara zuƙar sigarin da ke hannun shi. Zuƙa ya mata cikin ƙwarewa, sannan kuma ya yara ƙasa ya take ta. Zura hannun shi cikin aljihunansa kamar ba zai fito ba, yana yatsuna fuska. Can kuma sai gashi ya ciro da wayarsa da take ringin. Wayarsa ya ciro ƙirar Samsung Galaxy. My Little ya gani, ƙaramin murmushi da bai gama mai fuskar shi bai tare da ɗauka ya kara a kunnen shi. Cikin murya irin ta yara ya ji tana cewa, "Afternoon, Papi." Ya ce, "Afternoon, sweetheart, ya kike?" Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Ina lafiya. Na ɓata laptop ɗina ne." Ya ce, "To shikenan baby, Murtala zai siyo miki wata. Ina mamma?" Sai da ta juya manyan idanuwanta masu kama da irin na mahaifiyarta. Sunan kawai da ya kira na mahaifiyarta a zuciyar shi ya sa ya ji ran shi ya matuƙar ɓaci, don fara'ar da ke kan fuskar shi duk ya ɓace. A sama sama ya tana cewa, "Tana ɗaki, bari in kai mata wayar." A kasalance ya ce, "No baby, ki bari kawai zan kira ta anjima. Ki kula da kanki." Ya kashe wayar yana sauke nannauyar ajiyar zuciya. Juyawa ya zuwa cikin bedroom ɗin shana, ya cire kaya daga shi sai boxer. Cikin tafiya ta cikakkun maza da suka sha gwagwarmayar rayuwa, ya nufi banɗaki tare da tara ruwa a jacuzzi, ya shige ciki tare da lumshe ido yana tuna bakar azabar da ya sha a rayuwar shi. Safa da Marwa kawai take tana tunanin hukuncin da za ta ɗauka akan Malam Umar.
Da kuma family ɗin shi. Idanta ta maida kan hannunta da yau kwana 2 kenan da aka gyara gurɗewa da ya, amma maimakon ya saɓe sai ƙara kumbura yake yi. Kamar yadda suka sa ta sha wahala, sai ta ɗanɗana musu baƙar azabar rayuwa. Tabbas a kanta za su san kaidin mace da ake cewa ko sheɗan tsoron shi yake. Murmushin mugunta ta da ta tuna abin da ya rabota da garinsu. Wani ɗan banzan munafunci ta haɗa har ya kai aka yi rashe-rashen rai. Allah ya taimake ta tana da ciki, da an ƙone ta. Manya ne suka ce a bar ta albarkacin cikin jikinta, ta je amma kar ta sake shigowa cikin garin. Ko da bakin garin ne ta shigo, to sai kuɗe ta tsinci kanta a cikin wani hali. Shine fa ta shigo cikin garin Jalingo. Wani murmushi ta ce a fili zaka san ka sa mahaukaciyar ‘yarka ta gurɗe min hannu. Ba zan bari sai na warke ba, a yau zan aikata abin da na ƙudurta a kanka. Sai ka yi zaman gidan kaso na shekaru, kafin ka fito kuma iyalanka sun tagayyara. Wayarta ta fita ta kira wasu 'yan iska. Ta ce su same ta da daddare akwai haja. Tsaye take a jikin kicin ɗinsu ta jingina kanta da jikin gini. Gabaki ɗaya jikinta a sanye yake da faɗuwar gaba da take fama da shi. Tunda a garin Allah ya waye. Abba da yake zaune kan tabarma kusa da Dada ne ya kalle ta. Da yake yau ya dawo da wuri tun ƙarfe 4 ya shigo gidan. Suna ta shan hira abinsu. Abul na zaune gefen su kan turmi yayin da Nabila da Nabil ke wasa a tsakar gidan. Duk rabin wasan faɗa ne. Abba na shirin magana kenan Nabil ya kwasa da gudu zuwa kanta. Yana jan hannunta ya ce, Adda Kairi, kika ce idan na iya karatu zaki ban 5 in siyi sweet. Nabila ma ta zo da gudu ta taho ta riƙe ɗaya hannun. Tana cewa a'a Adda Kairi, ni kika ce zaki bawa. Ai kin ce na fi shi karatu ko? Da lafiya kalau take za ta yi murmushi ta ce eh, duk wanda ya iya karatu shi zan siya ma sweet, wanda mai kan kifi. Ai kuwa sai sawo musu da bitar karatunsu yanda take musu, amma sai ta daga musu yau sai ta daga musu tsawa. Da Allah ku ƙyale na ba. A tsorace suka matsa suna kallanta. Abu ya ce ‘yar uwa, ta tsantsan mamaki a muryar shi don ko mutanenta suna kusa ne tana fama da ciwon kai da bugun zuciya. Lallaba su take yi su ƙyale ta babu tsawa. Haka yayin da mutanen karan kansu suke tsananin son kannan nasu. Kuka ta fashe da shi har da shesheka, sai duk suka yi shiru suka zuba mata ido. Abba da kanshi ya tashi ya je kamo hannunta ya karaso da ita akan tabarma. Sai da ta zauna tukunna ya zauna, yana zama ta fada jikin shi ta kuma fashewa da wani kukan da ya fi na da. Dada ta ce tun da garin Allah ya waye na lura ba kya cikin nutsuwa da farin ciki sam. Me aka yi miki? Cikin kuka ta ce Dada ni ma ba zaɓi na ba ne daga muku hankali, wallahi ban san me ke damuna ba. Ga gabana da ke faɗuwa. Abba ya ce insha Allah alkhairi ne, ki dinga maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zaki ji sauƙi insha Allah. Kai ta ringa gyaɗawa tana ci gaba da shasheka. Abule shiru ya zuba mata ido. Suna zaune shiru shiru duk jikinsu a mace har aka kira magarba. Suka miƙe kowa ya alwala ya gabatar da sallah. Suka yi dukkan wani abin da suka saba. Bayan sun ci abinci Abba ya miƙe ya ce bari in je in zo. Duk suka haɗa baki wurin cewa a dawo lafiya abbanmu. Yana fita maman Hauwa da ke tsaye ta daka tsalle har da fame ciwonta amma bata damu ba. Dama da suka fito sallar magariba ta aiki wani yaro ya kai mishi fefa da ya ƙunshi rubutun sarki na son ganin shi bayan isha, dan shine limamin babban masallacin sarki da ke cikin unguwar sarki. Unguwarsu kenan na nan cikin Jalingo. Tana ta Allah Allah kar ya lura ba su tamfi na sarki. Ai kuwa bai lura ba ya fito don zuwa. Ta haɗa baki da wani dogari da yake cikin masu gadin gate akan idan ya zo ya ce sarki ya ce ya zauna ya jira shi. Zuwa in ta kira shi sai kuma ya ce wa sarki ya ce ya yi haƙuri zai sake neman shi. Mama Hauwa na shiga gida ta samu kujera ta zauna tana kallon samarin nan su biyu, ta ce ku je ku yi aikin ku. Ku tabbatar fa abin da na ce muku shi kuka yi. Ku tabbatar kun yi kamar fyaɗe aka yi mata. Tsabar hassada da baƙin ciki ‘yarta suka yi kan ‘yarta.
Da ita za a haɗa target ɗin saboda bakanta wasu bayan Allah da ko mummunan zato ba sa ɗora a kanta. Dama can 'yar tata ba ta da mutunci kuma ba budurwa ba ce saboda da ita take yin business, amma yau ta ce wa samarin nan su mata yanda suka ga dama. Malam Umar Sanda ganin ya daɗe sarki bai aiko a kira shi bai sa ya miƙe sake samun wani dogarin ya tambaye shi. Hakuri dogarin ya bashi akan sarki abubuwa sun haɗu sun yi mishi yawa, zai neme shi. Godiya Malam Umar ya tare da ficewa. Shabi ya manta da hankicin shi da ya shimfiɗa ya zauna akan dakalin ƙofar sarki. Ya gaba abin shi. Nan dogarin da suka haɗa baki ya kira ta ya faɗa mata. Ai kuwa ta yi murna, ta ce ya kawo mata, dama ta samu takalmin shi sawu ɗaya za ta haɗa. Yana shiga gida ya samu har yara sun yi bacci. Sai da suka gashi gashi tukunna Ummul Khairi ta ɗauki Nabila, yayin da Abul Khairi ya ɗauki Nabil, suka yi wa juna sai da safe suka shige ɗakunan su domin dare yayi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Kar.